A wannan sabuwar doka, wanda duk yake samun kuɗin shiga ƙasa da ₦800,000, to hakan yana nufin babu haraji ma a kan shi kwata-kwata. Saɓanin a tsohuwar doka, wanda duk da haka zai biya haraji wani kaso, amma yanzu kwata-kwata babu haraji a kan shi. Wanda yake samun sama da 800,000, shi kuma zai samu, ko kuma mu ce daga miliyan 1, saboda ko da kana karɓan 800,000, akwai wannan rent relief da muka yi magana a kai, ma'ana kuɗin haya da ake cirewa wanda babu haraji a kan shi. Bayan haka kuma, idan kai ma'aikaci ne, akwai abin da ya shafi pension contribution da kake bayarwa, NHIF, NHIS, duk waɗannan babu haraji a kansu. Don haka wannan yana nufin sai ka wuce 800,000 ɗin, sai ka kai abin da ya kai miliyan 1 aƙalla, sannan za ka fara biyan haraji. Domin 800,000 da ake magana, bayan an cire waɗannan allowable deductions ɗin, abubuwan da gwamnati ta yadda a cire babu haraji a kansu, sannan ake fara lissafin 800,000 ɗin.